Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tsari namu mai suna YouTube Solution Class. A bidiyon mu na yau insha Allah, ko kuma ce a darasin mu na yau insha Allah, za mu yi muku bayani akan yadda zaka dora wa aikin ka copyright. Ma'ana, zaka ga mutum ya je ya kirkiri bidiyon sa, ya sha wahala ya kirkiri bidiyon sa, ya je ya dora a channel ɗinsa, amma kuma sai kaga wasu suna ɗaukar bidiyon sa, bayan kuma wahala ya sha ya haɗa bidiyon sa, ya je ya ɓata lokacin sa, ya koyi editing, ya koyi duk yanda zai kirkiro content nasa na kansa, ya zo yana kirkira yana dora a channel ɗinsa, amma kuma finally sai kaga wasu sun zo suna ɗaukar wannan aiki nasu suna ɗorawa. Na san irin wannan abu yana yi wa mutane ciwo. To insha Allah a cikin wannan bidiyo, ko kuma a cikin wannan darasi, za mu koyar da ku yadda za ka ɗora wa bidiyon ka copyright, ma'ana yadda za ka mallaki haƙƙin mallaka na shi wannan bidiyon naka. Zai zama na cewa ka mallaki rijista, ko kuma in ce ka mallaki dama akan waɗannan bidiyoyin naka da kake ɗorawa akan YouTube. Saboda yanzu kamfanin YouTube, idan an ɗauki kayan ka ma an ɗora, in dai baka je ka saka bidiyon ka copyright ko kuma ka yi rijista ta copyright ba, to zai zama na cewa kawai su ba ruwansu, saboda baka nuna cewar ka damu da kayan ka ba, ko kuma baka damu ka kiyaye ko kuma ka kare kayan ka daga ɗaukar mutane ba. Ma'ana, kowa zai iya ɗaukar kayan ka ya je ya gyara ya ɗora a channel ɗinsa kuma ya samu kuɗi. To a wannan darasi insha Allah za mu nuna muku hanyoyi guda uku wanda za ku yi amfani da su wajen ɗorawa bidiyoyinku copyright, ta yadda duk wanda ya ɗauki bidiyoyinku ba tare da izinin ku ba sai an sanar da ku. Idan ma da izinin ku ya ɗauka, in dai ba ku bashi dama ba, za a sanar da ku, kuma za ku iya ɗaukar mataki a kansa, ma'ana matakin da ya dace ku ɗauka kuma matakin da kuka ga ya dace ku ɗauka a kansa. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga wannan bidiyo mu ga yadda ake yin wannan. Kuma yadda muka faɗa muku, a wannan bidiyo za mu nuna muku hanyar da za ku mallaki copyright na bidiyon ku naku na kanku, ma'ana yadda za ku zai zama na cewa kana da mallakin haƙƙin mallaka na shi wannan bidiyon ka, ta yadda babu wanda zai yi amfani da bidiyon ka ba tare da izinin ka ba. To za mu nuna muku hanyoyi uku, wanda hanya ta farko za mu nuna muku ita a cikin YouTube Studio application, hanya ta biyu kuma da ta uku za mu nuna muku su a cikin Chrome. Saboda haka yanzu hanya ta farko, za ka shigo cikin YouTube Studio ɗinka kamar haka. Misali, yanzu ka shigo cikin YouTube Studio ɗinka, ka ɗauka wannan shine bidiyon da kake so ka ɗora copyright ɗin kamar haka. To abu na gaba da kai, bayan ka yi clicking akan shi wannan bidiyon, sai ka zo ka yi clicking akan wannan alamar ta kamar editing haka. To idan kai clicking, abu na gaba da kake buƙata, sai kai clicking a wannan gurin da aka rubuta more option, sai kai clicking akan sa. Inda kana yin clicking, zaka ga ya baka zaɓuɓɓuka kamar haka. To abu na gaba da kake buƙata a wannan gurin, gashi na a rubuta license and distribution, sai ka zo kai clicking akan sa. Inda kana yin clicking, zai baka zaɓi guda biyu: ga Creative Commons Videos Attribution, wanda shi hakan yana nufin a idan ka saka bidiyon ka haka, to duk kowa zai iya ɗaukar bidiyon ka yi amfani da shi ba tare da an sanar da kai ba, ko da bai gyara bidiyon ba, kawai dai iyakacin shi matsalar ta shafe shi. Amma kuma ko da bai gyara ba, in ya ɗora a channel ɗinsa, ba wanda zai sanar da kai cewar an yi amfani da bidiyon ka. Amma idan ka zo clicking a nan, gashi nan yadda yake standard license ɗin nan. Idan ka gan shi a haka, sai ka mai da shi kan wannan standard license din, standard YouTube license din, wanda hakan yana nufin cewa yanzu wannan bidiyon yana kan standard license na channel ɗinka. Saboda haka ba wanda zai amfani da bidiyon ka ba tare da an sanar da kai ba. Wannan ita ce hanya ta farko da zamu nuna maka. Sai kuma mu je zuwa hanya ta gaba. Hanya ta gaba da za ka yi amfani da ita shine a wannan Menta Music din, saboda a bidiyon mu na baya mun yi muku bayanin yadda za mu nuna muku yadda za ka ɗora copyright a cikin wannan Menta Music din. Za ka yi amfani da shi wajen ɗora copyright a cikin wannan Menta Music din, gashi nan kamar yadda kake gani. Saboda haka abu na gaba da kake buƙata, sai ka zo kai clicking a wannan gurin na wannan yar alamar inda yana nunowa, sai kai clicking a wannan gurin da aka rubuta our services. Inda kana clicking a wannan gurin da aka rubuta our services, kamar yadda kuke gani a bidiyon mu na baya, na yi muku bayani akan wannan promotion, distribution, financial support, payment, monetization and optimization da kuma live stream. Abu na gaba da za mu yi muku bayani akai shine wannan high protection, okay, right protection. Abin da ake nufi da wannan right protection din shine Menta Music expert protect your content right by using YouTube Content ID system. Abin da suke nufi a nan shine za su yi amfani da video ID ɗinka, ma'ana YouTube ID ɗinka, za su yi amfani da shi wajen sama maka asalin right, haƙƙi, ma'ana haƙƙi akan bidiyon ka, ta yadda duk wanda ya amfani da bidiyon ka, gashi nan, "Content ID is used to identify and manage content on YouTube. To be approved for Content ID, creators must have exclusive right of their content." Abin da suke nufi a nan, su wannan Menta Music din, idan kai join da su, za su taimaka maka wajen duk wanda ya ɗauki aikin ka zai ga copyright akan wannan aikin, ma'ana za su maka rijista ta copyright, wanda zai zama na cewa kana da mallakin haƙƙin mallaka na kayanka a YouTube, instead of kawai idan baka da rijista a wannan Menta Music din, zai zama na cewa kowa zai iya ɗaukar aikin ka yayi duk abin da ya ga dama da shi. To kaga wannan zai baka dama ta yadda duk wanda ya ɗauki aikin ka, koya ne, kawai za a sanar da Menta Music, kuma shi ma zai ga Menta Music sun ɗora masa copyright, ba wai ma sai an sanar da su ba, sun ɗora masa. Kuma idan suka ɗora masa copyright, kana da yancin da zaka ce a yi removing din bidiyon, ko kuma kana da yancin da zaka ce a saka masa ma strike idan ka ga dama. Duk da dai wannan ba abu ne wanda ake buƙata ba, amma zaka iya removing ɗinsa, ma'ana dai ka hana shi amfani da wannan bidiyon, ba wai sai ka sa masa matsala a channel ɗinsa ba. Kaga kenan kana da Haƙƙin mallaka na bidiyon ka idan kai rijista da wannan Menta Music din. Saboda haka Menta Music shine hanya ta biyu da za ka yi amfani da ita idan kai join da su, ko kuma ce in kai rijista da su, za ka yi amfani da wannan damar wajen mallakar haƙƙin mallaka na ayyukan ka, ko kuma ce na bidiyoyin da kake ɗorawa a channel ɗinka. Saboda haka abu na gaba da kake bukata wajen mallakar haƙƙin mallaka na bidiyoyinka, ma'ana copyright, ya zama cewa kana da rijista ta copyright, shine zaka zo kai rijista da wannan Menta Music din, ma'ana kai join da su. To kaga zai zama da cewa kana da rijista ta haƙƙin mallaka na bidiyoyin da kake ɗora a channel ɗinka, ta yadda babu wanda zai amfani da su ba tare da izinin ka ba. To wannan ita ce hanya ta biyu da zaka yi amfani da ita wajen samun copyright, ko kuma in ce wajen sanya wa channel ɗinka copyright, wanda kuma a bidiyon mu na baya mun nuna yadda zaka yi rijista da wannan Menta Music ɗin. Idan kuma baka san yadda zaka yi rijista ba, ga wannan gurin da aka rubuta rijista, sai kai clicking akan sa. Inda in kai clicking, ga wannan gurin da aka rubuta required services, sai kai clicking akan wannan YouTube monetization and optimization ɗin, wanda shine zai baka dama a yi optimizing ɗin channel ɗinka kuma a yi promoting ɗinta duk inda ake buƙatar irin ayyukan ka za su dinga gani. Sai ka zo kai clicking akan wannan personal ɗin, inda channel ɗin taka ba ta kamfani ba ce. Idan kuma kamfani ne da ku, ma'ana group ne da ku, kuna da wani kamfani da kuka tsayar wanda kuke film ko kuke comedy ko wani abu makamancin haka, sai ka zo ka rubuta wannan business din, sai ka saka sunan kamfanin ka, cike sunanka, email ɗinka, ƙasar ka, lambar wayar ka, garin ku, address ɗinka da dai sauran duk wasu abubuwa da ake bukata. Sai kuma YouTube channel address, ma'ana link na channel ɗinka. Sai kuma ka zo nan kai ka saka login details idan kana so ka saka, ba wai dole bane, amma za ka iya sakawa, ka jira su gama review na channel ɗinka. Wanda bayan ka gama duka wannan, sai ka zo kai clicking a wannan gurin da aka yi submitting, wanda dai duka na yi bayani a bidiyo na baya, bana buƙatar maimaitawa. Saboda haka idan baka kalli bidiyo na bayan ba, sai ka je ka kalla, tun da kana cikin wannan tsari mai suna YouTube Solution Class. Wanda wannan shine hanya ta biyu da zaka saka copyright akan bidiyon ka, ma'ana ya zama cewa kana da haƙƙin mallaka na ayyukan da kake dorawa a channel ɗinka. Sai hanya ta gaba kuma da zaka yi amfani da ita wajen saka copyright a bidiyon ka, zaka zo ka shigo cikin YouTube Studio ɗinka, ka mai da shi desktop site kamar haka. Wanda idan ka mai da shi, abu na gaba da zaka yi, sai ka zo kai clicking akan logon channel ɗinka, sannan sai kai clicking a wannan gurin da aka rubuta YouTube Studio, inda an kai clicking zai baka zaɓi, sai ka zaɓi browser, sannan kuma ka jira zai ɗan gama searching, sannan zai sauya ya kawo maka wata fuskar kamar haka. Abu na gaba da zaka yi, sai kai clicking a wannan gurin na alamar video kamar haka, inda idan kai clicking a gun wannan alamar bidiyon, sai ka zaɓi bidiyon da kake so kai aikin a kansa, ma'ana ka saka masa copyright, sai kai clicking akai. Inda kana yin clicking kamar haka, to daga nan ƙasa zaka iyo akwai wannan gurin da aka rubuta show more, gashi nan kamar yadda kake gani. Sai ka iyo ƙasa kaɗan kamar yadda kake gani. Daga nan ƙasa kamar yadda kake gani, ga wani guri nan da aka rubuta "Allow people to sample this content". Abin da ake nufi a nan shine wannan bidiyon ka baiwa mutane dama su yi amfani da wani part ko wani sashi na bidiyon. To idan ka cire wannan click din, shikenan kana nufin duk wanda ma ya amfani da duk wani sashi na wannan bidiyon, to a sanar da kai, ko kuma kawai a cire wannan bidiyon ma. Saboda anan kamar yadda kuke gani, gashi na rubuta Allow people to create short using part of this video. Turning this off will permanently delete all shots sampling its content." Abin da ake nufi a nan shine ka biyo mutane dama su yi amfani da wani bangare ko kuma da kaɗan daga wani bangare na wannan bidiyon. Kashe shi gaba ɗaya yana nufin cewar gaba ɗaya za a goge duka wasu bidiyoyi da aka yanka a cikin wannan bidiyon naka. To kaga wannan zaka iya amfani da shi wajen duk wanda ya ɗauki bidiyon ka, ko ya ɗauki bidiyon, kawai za a sanar da kai. Ra'ayinka ne ka goge, ra'ayinka ne kai deleting ɗinsa, ra'ayinka ne kuma ka sa masa copyright, ko kuma dai duk abin da ka ga dama ka yi masa. Duk da dai ba ma so ko kuma ba ma ba da shawarar cewa dan mutum ya ɗan yanki wani part na aikin ka, wai ka je ka saka masa copyright ko kuma in ce strike. Kawai dai abin da ake shi wannan amfanin sa shine idan baka so ko kuma wani bangare na bidiyon ka mai muhimmanci ya ɗauka, zaka iya kai removing daga kan channel sa, zaka iya kai remove daga kan channel ɗinsa. Saboda hakan kaga zai taimaka maka wajen idan gurin da ya ɗauka mai muhimmanci ne, bai kamata a kalle shi a ko ina ba in ba a channel ɗinka ba, kuma ya ɗauka ba tare da izinin ka ba, to kaga kawai zaka yi clicking akan wannan bidiyon, ta yadda yana ɗauka, in dai kai clicking anan, duk wanda ya ɗauka za a sanar da kai. Saboda haka mu yanzu za mu bar shi saboda ba ma so kawai mu mai da shi hakan. Amma kai idan kana so ko kuma ka matsa akan cewa kana so a daina amfani da bidiyon ka kwata-kwata, ko kuma irin an dame ka da amfani da bidiyon ka kwata-kwata, to zaka iya zuwa ka zo ka kashe wannan gun, ta yadda duk wanda ya ɗauki bidiyon ka za a sanar da kai. Kana da cikakken haƙƙin mallaka na bidiyoyinka da kake ɗorawa a can. Saboda haka a gurguje waɗannan dai su ne hanyoyi guda uku da za mu nuna muku, ko kuma in ce da muka zo muku da su, waɗanda za su taimaka muku wajen samun asalin copyright ko kuma samun haƙƙin mallaka na bidiyoyinku da kuke ɗora a channel ɗinku, saɓanin da kawai sai dai ka ɗora kuma duk wanda ya ga dama ya ɗauka ya yi amfani da shi ba tare da izinin ka ba. To alhamdulillah, da fatan kun ji daɗin wannan darasi, ma'ana da fatan kun fahimci wannan abu da muka koya muku a cikin wannan darasi, kuma kun ji daɗin sa, kuma za ku yi amfani da shi kamar yadda muka koya muku, ko kuma in ce kamar yadda aka saka kuɗin ka ka shigo cikin wannan aji ka koyi wannan abu, da fatan za ka ɗauke shi da muhimmanci kuma ka yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Saboda haka sai mun sake kasancewa da ku a darasi na gaba.